Alhamis, 20 ga watan Rajab na shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake daidai da 1 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Barka da Warhaka. Shirin da kamar yadda mai saurare ya sani muna gudanar da shi ne da nufin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma wayar da kawunanmu akan hanyoyin da za mu bi mu inganta mu kuma kyautata harkokin siyasa da na tattalin arziki da kuma na zamantakewa domin rayuwa ta yi mana armashi. To da farko dai ga bayani kan lokacin sallah cikin garin Kaduna da kewaye na yau Alhamis. Zawali yau ƙarfe 12:44, kiran sallar la'asar a yau ƙarfe 4:04, kiran sallar magariba 6:34, kiran sallar isha'i 7:34. Idan Allah ya sa muna raye gobe, kiran sallar ƙarshe na asuba 5:41. Rana kuma ana sa ran ta hudo a gobe 6:53. Ga masu sallar shuruk ko waɗanda ke son gaggauta da sallar duha suna iya farawa 7:10. Haka. To mai saurare, na san da dama ana nan an kasa kunne, musamman shirin yau, wanda akwai wani ma da ya rubuto a cikin wani group bayan da aka tura cewa yau akwai shiri da wannan zaure zai yi da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Sai ya turo ya ce, "Finally ga dakta ga Jidda. Ina addu'ar Allah ya sa Abubakar Jidda ka buɗe ƙirjinka wajen fahimtar malam kuma ka karɓi gaskiyar da zai faɗi. Ina addu'a Allah ya sa ka sauka daga irin yadda kake ƙoƙarin kare ra'ayinka." Sai ce amin, insha Allahu za mu saurara don mu ƙaru. Wanda duk ya ga sanarwar da aka bayar na cewa malam zai shigo wannan zaure, abinda mafi yawa za su yi tunani shine cewa akwai gaba, akwai rashin jituwa, shi yasa malam baya shigowa Freedom. Na farko dai yana iya yiwuwa ko ya manta ko kuma a lokacin nan bai fara ba sauraren Freedom Radio ba. Amma in ba haka ba, a dai zama wanda Bature ke kira physically, wannan shine zama na biyu da dokta ke yi a wannan zaure. Akwai zama na farko da muka taɓa yi da shi wajajen 2016. Yes, 2016 ko 2017, na manta, ɗan dai tsakanin wa'innan shekaru, shekara ta 2016 ko da 17. Mun zanna a wannan kuma a cikin wannan shiri na Barka da Warhaka. Bayan hakan nan, idan wani al'amari ya taso, nakan buga mai waya mu yi program. Mun taɓa yin program da shi kai tsaye ta waya daga gidan shi ba tare da ya shigo nan ba. To amma me ya jawo mutane suka ɗauki wannan fahimtar cewa akwai gaba ko ƙiyayya tsakanina da Dr. Ahmad Abubakar Gumi? To, wanda ya ɗauki wannan fahimta, gaskiyar magana bai laifi ba, bai yi aibi ba. Saboda akwai wani philosopher da yake cewa, "I don't believe a word you say, but I defend to death your right to say it." So da haka idan mutum ya ɗauka bisa fahimtarsa akwai gaba tsakanina da dokta, well and good. Riga ra'ayi ne, kuma ra'ayi riga ce.
Amma yana iya yiwuwa watakila bai fahimci inda na dosa ba, bai fahimci kuma abin da ke tsakani ba. Na farko, Allah ya yi ma wanda ya yi sanadin sake haɗuwa ta har malam ya sake shigowa nan, Allah ya saka masa da mafi alkhairi. Domin tabbas, kuma ko da ranar da na je sai da na gaya ma dokta haka, yake cewa, "Dokta, ba gaba tsakanina da kai a shaksiyarka, amma idan al'amari ya taho kan al'amarin da ya shafi addini, muna iya raba gari. Saboda in ka ga ba mu raba ba, to ka ba ni hujjar da ta gamsar da ni, ta tada ni akan tawa hujjar da nake kai." To dama kuma shari'ar musulunci abin da yake magana hujja, nassi. Sannan kuma Allah ya taimake mu. Ɗaya daga cikin ababen da nake alfahari da su shine na rayu gaban Malam Abubakar Gumi. Tun 1975 nake gaban Malam Abubakar Gumi aƙalla a Sultan Bello a lokacin. Saboda lokacin ban zuwa gida, amma ba karatun da malam ya yi a Sultan Bello daga 75 har lokacin da na bar Kaduna, na koma Gombe, na tafi Azare, na gama, na sake dawowa. Ba karatu da malam zai yi a Sultan Bello in ba wani iko na Ubangiji ba face ina nan gaban shi. Da haka duk wata takaddama da kai ruwa ranar da aka yi a gaban mu ake. Har aka wayi gari jefi jefi, don bai fi a ƙirga ba, in zo in samu malam karatu a nan masallaci. To amma mafi yawa hulɗata shine in wani abu ya shige min duhu, kawai sai in je in ce, "To, ina son in ga malam." Allah ji kan Sani Mani ba don ya mutu ba, Allah ji kan Malam Murtala ba don sun mutu ba. Ina zuwa na ce ina son ganin malam, za su ce to, in karatu ne yana gamawa za a ce mishi, "To, Abubakar Jidda ya zo ganin ka," sai ce, "Zo mu shiga. Je mu zanna, duk abin da nake so mu kammala daga ni sai shi, in kamo hanya in fito." A ƙananan shekaruna. To akwai darussan da na koya wajen malam. Na farko, malam yana cewa kullum maganarsa, a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Sakamakon ya faɗi a yi karatu, a maimaita karatu, in abubuwa sun yamutse sai ce, "Kun san dalilin da ya sa ake yamutsewa?" Ya ce, "A ce saboda ana karatu. Da ba a karatu, an mace ne sai ka ji shiru." Saboda kowa zai da ya faɗa ba, tunda ba karatu, kowa sai ce sadakallah. Da duk abin da mutum ya kwasa ya ce sadakallahul azim. Duk abin da wani ya sadakallahul azim, saboda ba a karatu. Amma in ana karatu, da zaran ya zo ya faɗi, wani zai ga, a to akwai bayani. To nan wannan waje tilas kenan shi ma ya tashi haikan ya je shi ya gani ina wanda ya faɗi wannan magana ya dogara. In yana da madogara, me abin jidali ciki? Sai sallama wa abi. In babu madogara, a jawo hankali. Shi kuma in dan Allah yake, tilas ya sauka ya bi, in ba dan Allah ba kuma shi kenan ya ci gaba da ra'ayi, to kuma Allah subhanahu wataala ya san inda zai kai shi. To wannan tashi a karatun na ɗaya daga cikin abin da na amfana da malam. Na biyu, malam a Sultan Bello da kuma a nan gida ya sha ya faɗi, shi ya ce gurina mutane su yi karatu ta yanayin yadda za su wayi gari ba za su ce Abubakar Gumi ya ce ba, sai dai su ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Kuma malam bai taɓa buɗe wani darasinsa ba sai ya ce sai ya karanta wannan aya na kan cewa man yushaƙir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ba ranar da malam zai karatu face yayi wannan. A hadisi kuma sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. To kuma wannan magana tashi ita ce wannan wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ghayra sabilil mu'minin da hadisi da Qur'ani baka fassara su a yau ko a jiya sai yadda qurunil mufaddala suka tafi akai. Qurunil mufaddala, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su kuma radiyallahu anhum ajma'in.
Sai tabi'ina, ɗalibansu kenan. Sai tabi'i tabi'ina, ɗaliban ɗalibansu. Su ne qurunil mufaddala, wanda wa'annan Annabi ya ba su certificate. In dai a addini ne, to ka ciro daga wajensu. To akan wannan turba da mutum ya yi kuma sai ce in ka ga ana jidali da mutum, to ya faɗi magana ka ce mai kawo hujja, in babu hujja daga nan sai faɗa. To wani lokaci kuma akwai malamai, akwai wata riga da aka yi a 1988 a Kaduna, kowa malam fankame mai hakan nan. Akwai wani shi kawai zai zo shi ya saurari karatun malam, da ya gama daga nan shi ma zama shehin malami. In ya zo kuma za a yi gardama da shi a unguwa. A ina malam ya faɗi maganan ya ciro, shi dai ba da hujja, kuma za a yi jidali da shi. To ko da ka saba ma wannan, to kai maki malami ne. To jillin abubuwan da ke faruwa shi ne. To kuma Allah cikin rahamarsa, wanda ya kai komo na a sake kuma da na je na samu malam, na ce to malam, ka ce kai ba ruwanka da Freedom Radio, har ma na wajen neman kasuwanci na ce daga cikin abokin aiki da ya zo aka ce a mu ba za mu ba ku ba Freedom Radio domin kuna cin mutuncin malam. Na ce to malam, haka aka ce kai ba? Ya ce subhanallah, ban san da wannan abin nan ba, ya za a yi a ce ina ji abin nan ɗin nan? Sai ma ya kalle ni ya ce a ba mu taɓa yin program da kai ba. Na ce mun taɓa. Ce kuma ba a lokacin da ibtila'in na ya same ka ba mu je muka? Na ce ƙwarai kuwa. Na ce malam, ai ka manta ne ma, ban taɓa zuwa Saudiya ba sai na je gidanka ya sha shayi cikin Ramadan a Makka. Kuma a wata guda zan je gidan aƙalla sau biyu sau uku. Sai ce lallai tabbas. Na ce kuma mun haɗu da kai a aikin hajji sau biyu, amma a Muna wajen jifa shedan. Ce ƙwarai kuwa. Na ce to amma mu'amala ta ƙud da ƙud ta haɗa ni mu yi da kai, wannan ne wanda ba samu ba. Bayan da ka dawo nan kuma aka fara, tabbas na fara zuwa, musamman lokacin da ka fara kitabu abin nan siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na Ibn Taymiyyah. Daga baya abubuwan da suke gudana na abin nan kuma wasu da mukan da wanda ya rubuto wannan da ma wasu, nakan ce duk abin da ka ga na maida ma dakta ƙalubale a kai, to na koma littattafan malikiya, da duk lokacin da dokta ya maganan malikiya, to ni nakan auna ma ne kawai in duba wai shin a Afirka akwai wata wata masaba wadda ba malikiya ba, ƙasashen Afirka nan baki ɗayansu. Domin duk wanda ya san malikiyar, Misrawa bakwai, shugabansu Ibn al-Qasim, suka yi karatu a gaban Imam Malik. ‘Yan Andalus bakwai suka yi karatu a gaban Imam Malik. ‘Yan Jazira mutum biyar, kuma sunayen suna nan. Hasali duk wanda ya ce shi musulmi ne, to daga Misra ya musulunta. Domin Amr bin al-As da ya jagoranci rundunar da ta ci Misra da yaƙi, daga nan musulunci shiga duk wani sashe na yau inda kake Afirka. Sannan in malikiya ce, tun da shi Ibn al-Qasim tun da ya je sauka gaban Imam Malik, sai da ya shekara 20 yana karatu gaban Imam Malik. Sauran daga baya ne sauran waɗanda suka je suka je. To kuma da suka gama bayan da Imam Malik, komowa Misra suka yi. Da haka ko duk wanda ya kwankwaɗi ilimi a Afirka, malikiya ya ɗiba. Me yasa aka samu Shafi'iyya? Imamu Shafi'i a Misra ya ƙarasa rayuwarsa. Kuma shi yasa yau ba wani littafin malikiya da za ka ɗauka in dai na fiƙihu ne, in an tashi muƙaranarsa sai dai a yi muƙaranarsa da Shafi'iyya. Ba a yi da Hambaliya, ba a yi da Hannafiya. Da wuya ka samu an ce ma, sai dai kawai in an baje ne a babin watsa ilimi da sauransu a ce to amma Hanafiya suna kaza, amma jullun littattafan malikiya za ka samu muƙaranar Shafi'iyya ne da malikiya, domin Imamu Shafi'i ya rayu. Kuma hasali shi Imamu Shafi'i ɗalibi ne na Imam Malik. Akwai inda shi Imamu Shafi'i yake magana cewa a duniya ta ilimi ta addini ba wanda ya amfane shi irin Imamu Malik.
Sannan akwai wani malami na masabar Malikiya yake cewa ya isa ɗaukaka da daraja ga Imamu Shafi'i a ce Imam Malik ne malaminsa. Sannan kuma ya isa daraja da martaba a ce Imamu Shafi'i ɗalibi ne na shi ɗalibi ne na Imamu Malik. Ya isa daraja ga Imamu Malik a ce Imamu Shafi'i ɗalibinsa ne. Ya isa daraja ga Imamu Shafi'i a ce Imamu Malik malaminsa ne. To wa'innan abubuwa suna nan. Sai dai a wannan darasi da na gayyato malam, kuma ina kyautata zato zan nemi alfarman malam a wannan bigire. Duk matsalolin da ake cece kuce a kai, jingina magana zuwa kan Iran, wannan in za mu yi ta ma daga baya za mu yi. Amma duk waɗansu cece kuce da ake yi, ina so za mu taɓo su. Kuma wannan awa 1.5 ba zai ishe mu ba. Gobe ba zai yiwu ba saboda ina zuwa makaranta, ina ɗalabtaka har yanzu muna rarrafe.
To masha Allah.
Asabar Lahadi ba ma yi, amma Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a akwai mai yi. Zan nemi alfarman malam mu fara yau Litinin, ranar Litinin mai zuwa, mu ɗora kan masail ɗin da duk ake cece kuce. Ba don komai ba, akwai magana ɗaya da nake kewa da malam marigayi Malam Abubakar Gumi. Yake cewa kun ga ku da kuke zanne gabana kuna sauraron karatu, muna karatu da ku, ka ce kun fi fahimta ta fiye da wanda yake ji na
Can nesa.
A kai mai saƙo ya ji. To yau idan muka samu wannan, mu zanna duk waɗannan masail ɗin da ake cece kuce a kai, sannan mu duba me malam yake nufi da su, kuma sannan watakila malam ya yi bayani a kai. Na farko, duk lokacin da za ka ji malam zai yi magana, sai ya ce malikiya, malikiya, malikiya. Tenan yadda har aka wayi gari kai ka ɗauka babu musulunci sai malikiya. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka zo ka ga in aka ce malikiya, malikiya, sai ka ga ga abubuwa, ka ɗauki littattafan malikiya ka karanta ka ga ga su. Sai kuma dokta a karatu ya ce babu su. Daga ciki akwai batun sittu Shawwal. Na biyu, akwai batun aski ga wanda zai yi layya. Akwai maganan qabdu da sadlu. Wannan maganan qabdu da sadlu, Allah cikin rahamarsa, rikici ne ban san ranar da mu dai a Najeriya za mu warware shi ba. Domin saboda tun zamanin Sardauna har kashe-kashe sai da aka yi akan sadalu da qabdu. Wani malami lokacin da malam ya bar duniya, ina Kano, ya shiga gidan rediyo ya ce ɗaya daga cikin abin da zai tuna malam daga cikin abubuwan da Malam Abubakar Gumi ya yi ya burge shi, wanda bai taɓa mantawa da shi, shine lokacin da aka yi rikici akan qabdu da sadalu har aka yi ga kashe-kashe. Allah ji kan Sardauna ya tara malamai, aka zo aka taru aka zanna, me to masu cewa qabdu da masu cewa sadalu da wani da aka yi ta fama hayaniya. Malam Abubakar Gumi yana gefe ya shiru yana ji, bai ce kowa ƙala ba, bai tanka wa kowa ba. Aka kai ruwa rana har sai da ƙarshe Sardauna sai ya waiga ya kalla ya ce, Bubakar, baka ce komai ba. Ya ce a'a, ba wai ban ce komai ba ne ba, ni ina jira ne kawai, tambaya ne nake da ita. Ce to me tambayar? Cikinsu dukansu da suke wannan rikicin kan ƙabadu ko sadalu, wai shin ƙabalu ko sadalun rukuni na nawa ne a cikin rukunai na sallah? Domin an san rukuni a in babu shi ba sallah.
Ko wajibi.
Haka ne? Da an ce babu rukuni ba sallah. To ƙabadu ko sadalu shi cikin rukunan sallah na nawa ne? Duk malamai sai suka yi turus. Sai ce wai shin idan na kabbata sallah ɗauki hannuna na ɗora a kawai na haka na yi sallah, sallah ta bata yi ba?
Aka ce ta yi. Ce to menene jidali a ciki? Shi wannan maganar shi ta ce gaba ɗaya kowa sai ya natsu kawai, abubuwa aka koma hayyaci. To ni inda nake da jidali ba wai ka yi sadalunka ko ka yi ƙabalunka ba, a'a, ka ce min babu ƙabalu. To nan ne ni nake neman ilimi a kai. Za a yi wannan kam zai yi wahala kuma in sakan maka. Eh, don saboda tashin farko sai in duba, in ka ɗauki Muwatta Imam Malik, gabaki ɗayan babukan da ke ciki, sai da ya zo ma ya ƙulla babul wada'u yadul yumna alal yusra fi salah, shine qabd, amma bai ƙulla babi na sadalu ba. To na bibi sharhoha na wannan Muwatta, babu dai, ni dai ban sani ba. Alhamdulillah, ga malam Maliki ya ce, amma ni ya zuwa yanzu, amma yana iya yiwa malam shi yana da kuma zai taimake ni in ƙaru da wannan. Ban yi zaton akwai wani ba malikin da ya yi wa Muwatta ta Imamu Malik sharhi, sharhin da Ibn Abdulbarr ya yi Muwatta ba, don shi ya yi wa Muwatta falle biyu sharhi, ya yi At-Tamhid, sannan mujalladi 25, sannan ya kuma Al-Istizkar mujalladi 30. Duk kuma wa'innan bayanan suna nan. Inda kawai na ga an yi magana shine Imamu Zurqani a cikin Sharhul Zurqani ɗin shi na Muwatta, shi ya kawo dalilai da sauransu na mene. Sai kuma na duba hatta Mudawwana, akramakallah, Mudawwana wallafin Imam Malik ce ko wallafin ɗalibin Imam Malik ce? Nan ma za mu ji malam zai mana bayani akan wannan. Sannan da waɗansu batutuwa da dama da suke ta faman, akwai abubuwan da nakan yi wa dokta uzuri saboda wani lokaci harshe da kuma abin da Bature ke kira choice of words. Sannan yana iya yiwuwa kuma a matsayin shi na ɗan adam akwai atifa, wanda za ga an taɓa ka, kafin ka ankara raddin da ka maida, ka maida raddi out of hand. To daga nan kuma sai damage control. To amma ni as far as I'm concerned ban gama wani damage control ba. Yanzu in ce kai, wannan magana da na yi gaskiya atifa ce ta jani, a wuce wannan, ga abin nan ɗin, amma dai ga abu kaza kaza kaza, kaga an wuce wannan babin. To wa'innan na daga ciki abubuwan da nake so, Allah shi gafarta malam, a wannan zaure, a wannan bigire, a wannan zama da zamu yi.
Masha Allah.
Kuma ka san dama na gaya ma za mu ɓata da kai, amma on principle, not on personal ground.
Masha Allah.
To alhamdulillah. Mai saurare, kada a shafa, ana tare da gidan rediyon Freedom muryar jama'a da ke watso shirye-shiryensa akan mita 92.9. Daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. Kuma muna cikin wannan shiri ne na Barka da Warhaka, inda a yau za mu fara tattaunawa da Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Dokta, barka da shigowa.
Ta ahlan wa sahlan, wa alaikum assalam.
Ayyukum wala.
Alhamdulillah.
Kullum Malikiya, Malikiya, Malikiya. Wai babu wata masaba ne, babu wani malami, babu wani addini, babu sai Malik. Malikiya kawai ita ce. Sauran mazahib.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To na gode ƙwarai da gaske da sake zuwa wannan gidan rediyo mai albarka, Freedom Radio, wanda yake a Kaduna. Kuma mu sake zama da kai Malam Abubakar. Wannan farin ciki ne gare ni ƙwarai da gaske. Kuma na ji daɗin wannan muƙaddima da ka yi mai kyau, wanda yake ka bayyana komai. Ni ba na ma gaba da wani. Yanzu a ƙasar Falastin Yahudawa suna kisa, suna kisan ne muke gaba da shi, ba wai su ba. Wato ko da abun ya kai ga haka, so ba na gaba da kowa ya kake tsammani. Kuma kowa ya ma yi magana game da ni, ni ban ɗaukan ta personal. To na ji daɗi ka ce maganan principle ne, so ya yi kyau. To na farko Malikiya. Wato abin da mutane ba su gane ba, kana yin Addini kana bauta wa Allah da abin da ya zo maka ne, ba da abin da ka tsinto ba. Domin Ibn Sirin yana cikin manya-manyan manya-manyan tabi'ai.
Muhammad ibn Sirin.
Muhammad ibn Sirin yake cewa inna hadha al-ilm dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin da kuke gani addini ne shi kanshi, saboda haka ku duba wanda kuke ɗaukan addinin ku daga gare shi. Saboda haka addini sanad ne. In babu sanad kowa zai faɗi abin da yake so. To shi kuma sanad ɗin nan iri biyu ne. Wayansu malamai sun kasa shi ma kashi uku: mutawatir, mashhur da kuma ahad. Wato mutawatir shine kamar dai a Hausa a ce ana ruwa a bakin ƙwarya.
Kamar da bakin
Kamar da bakin ƙwarya. Wato abu mai yawa ya zo labari. Misali,
kowa ta ɓangaro daban-daban ya zo.
kashe Sardauna, cewa Sardauna kashe shi aka yi. Duniyan nan gaba ɗaya, ka je kudu, ka je arewa, ka ce musu Sardauna a Sokoto me ya same shi, za su ce kashe shi aka yi. Shagari fa a ciwo ya mutuwa. To ashe labarin cewa Sardauna kashe shi aka yi labari ne mutawatir. To amma wa ya halba bindigan da ta kashe shi? Wani za su ce maka Nzeogwu, wani za su ce a wani corporal ne. Ba za ka iya tabbata cewa Nzeogwu shi ya ja mutanen da aka yi kisan, amma shi ne da hannun shi ya halbe ko wani soja ne ya halbe. Kaga wannan nan labarin bai zo mana wa yaƙini mutawatir. Sai mu ce wannan cewa Nzeogwu ya kashe shi ahad ne, ɗaiɗaikun labaru ne. To in kaga malamai manya sun yi rikici, to sai rikici ne a irin wannan labari ahad wanda ya zo kamar yayyafi. Saboda haka addini ana ɗaukan shi ne da riwaya. To kuma wanda ya zo mutawatir ya fi ƙarfi akan wanda ya zo ahad. Don mun ci malikiya, kamar yanzu mutum ne malami alaramma, kamar Malam Ibrahim Arab.
Allah ji kansa.
Allah ji kanshi. Sai a zo a ce Malam Ibrahim, yaya kullum ka zo kana karatu sai mu ji kana yin warshu, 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 me yasa baka yin hafs? An sace mai sauƙi. Aini warshin ne na koya wurin malamin da ya koya min shi, kuma haka har zuwa Annabi Muhammad. Me yasa zai yi abin da ya ji ana yi ne ba koyan ce yi tawaturi ba? Shi ya koyi warshu ne, saboda haka warshu zai yi. To haka in ka duba yanda fikihu yake da faɗi, faɗin shi. Al-fiqh shi ne ake cewa al-ahkam, al-ilm bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillatiha tafsiliyya. Wannan ilimin faɗi gare shi. To ya zo mana mu ma mutawatir akan mazhab malikiya. Sannan kuma yana zuwa mana ahad na abubuwan da ake tsinta littattafai da wasu abun nan. To yaushe abu da ya zo maka mutawatiri zaka bar shi ka ɗauki abun da ya zo ahad? Bari in baka misali. Malik ya ce auren mut'a haramun ne, kuma an haramta shi. Dukkan littafin malikiya in ka duba cewa auren mut'a shine auren da aka yi shi aka ƙayyade wani lokaci. Wannan lokacin ko minti ɗaya ne, ko awa ɗaya ne, ko rana ɗaya ne, ko sati ɗaya ne, auren mut'a dai haram ne a mazhab Malik. Da sauran mazhabi duka haramun ne. Amma yau sai yaro yana karanta Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd.
Ibn Rushd.
Yana karanta shi, ya zo magana ikhtilaful ulama fi zawajin mut'a, sai kaga daga ƙarshe kuma sai ya zo sai ya kawo wata magana shadda wanda aka ce Abdullahi ibn Abbas yakan halatta shi inda darura.
Masala.
Kaga wannan magana? Wanda bai san muhimmancin mazhab a fiqihu ba sai ce ah, to ai bari in ɗauki wannan maganan Abdullahi bin Abbas in je auren mut'a, kuma tun da ke an samu sahabi wanda ya ce ya halatta shi. Kaga nan ya bar abu mutawatir ya koma shadhi.
ya koma Kuma shazin ma yana iya yiwuwa bai fahimci Abdullahi bin Zubairu sai dai ce in ka kuskura kai kuma sai na zartar ma da haddi.
Eh to tsaya, ai nan da ya zo kan shazin nan kuma ya kawo dalili.
Ya bar abu wanda ke tabbatacce ya koma kan wani abun da bai tabbata ba. To ahad yana da wani abu a wannan mustalah hadith, kuma malamai sun yi ittifaqi a kan shi, sai dai an ce wa'yansu daga cikin Hanabila su ne kaɗai suka samu saɓani a cikin wannan maganan. Amma ka duba kutubul usul fiqh duka an yadda anna hadithul ahad la yufidu illa dhann, illa ta'ifa min al-Hanabila su suke cewa yufidu al-ilm. Al-Burhan abin nan, Imam al-Haramain cikin Burhan ya ba su raddi sosai. Yana ganin wannan magana bai kamata ta fito daga malamai ba, cewa khabar al-ahad yufidu al-yaqin al-ilm. Misali ne cewa Nzeogwu shi ya kashe Sardauna, akwai yaƙini? In an baka Qur'ani zaka rantse? La, ba zaka rantse ba. Dan me? Dan akwai shakka. Idza warada al-ihtimal batala al-ihtijaj. In dai ihtimal ya zo, to ihtijaj ya warware. To shi yasa muke cewa ganin yanayin ƙasan nan na cewa jahilcin addini ƙaruwa yake yi da hadisai mutawatira. La taqumu as-sa'a hatta yurfa'u al-ilm wa yanzilu al-jahl. Jahilci ƙaruwa, duk karatun da kake gani ana yi akwai jahilci kuma tare da shi. Na biyu, sha'awan mutane, wato son bin zuciya ƙaruwa yake yi, fasikanci ƙaruwa yake yi, sannan rarrabuwan mutane ƙaruwa yake yi. Duka wayannan musulunci bai yarda da su ba. Saboda kai malami a zamanin da kake ciki sai ka duba menene zai rage ma mutane rigima, menene zai rage mutane rarrabuwa. Wannan abun nan in an yi sa'ayi zuwa gare shi, to shi ne nan ne bi iznillahi addinin Allah. Amma duk abin da zai kuma buɗe ma mutane su yi ta rarrabuwa, Allah yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun. Wanda suke rarraba addinin su. Kaga yanzu matsala fiqhiyya basita karama wanda yake ma zaniya ce, sai ta raba mutane. Kamar yadda ka ce a lokacin Sardauna an yi kisa kan kabudu da sadlu. Shi yasa malam ya ce musu, ah to ɗauka ma ya ɗora hannu a kai, ba dai sallar shi ta yi ba, eh sai ashe kun ga kenan ba rukuni ba ne. Kai mai cewa ayi sadlu kana cewa mustahabbi ne, kai mai cewa ayi sadlu kana cewa mustahabbi, wancan ma mustahabbi. Domin mai sadlu, wanda yake sadlu ya yadda wanda ya kabdu sallar shi ta yi, wanda ke kabdu ya yadda wanda ya sadlu sallar shi ta yi. To me yasa za ku kashe kanku? Domin dukkan su adilla zanniya ce. To saboda haka shi yasa muka ce a irin ƙasar nan tamu
Yanzu ayyada kuma idan afuwan wajen magana aka ce zunniya misali, kenan babu kwakwarar hujja a kansu. To sai wani yanzu yana saurare zai iya cewa ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ɗaya daga cikin ɗabi'u annabuwa shine at-ta'jilul fitr ta'khirul suhur wa an yusalli menene ar-rajul yaminahu ala shimalihi aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam.
fitr wa ta'khir
Ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda hadisi ya taho, ya ga wani ya kabbarta sallah sai haka ɗauki hagu ya ɗora kan Annabi ya zo ya warware mai,
ya ɗora
istiqrari ya tabbatar mai. To akwai muhalli a ce babu shi?
A'a, nan a saka fiqihu cikin matsalar duka.
Na'am.
A da zan so tun da zaman mu insha Allah zai takarrar mu ɗauki
matsala
matsala ɗaya, mu ɗauko littafan a karanta a ce ga wannan ƙala, wannan ƙala, wannan. Amma a nan duka wayannan ahadith inda suka zo kan qabdu ahadith ahad ne, ba mutawatir
a cikin su.
Dukkan su ahad ne. Sannan me suna da ta'wil. Me ta'wil? Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya dora hagu akan dama, sai zai a ya dora dama akan hagu, domin kullum Yamin ana kaddama yamin akan hagu, wato ya kenan tunda annabi yayi haka ma shi kanshi annabi ba cikin sallah yake ba.
Haka.
Ba cikin sallah yake ba. Tayyib. Sannan sahabbai kuma in annabi na sallan farilla ban shi baya suke yi. So kenan nafila ne. Shi yasa Malik da aka tambaye shi sai ya ce la arifuhu fil farida, amma babu laifi a yi shi a nafila. Kaga kenan duk hadisin da kaga an rawaito na qabdu yana nufin babu laifi ne a yi su a nafila, amma a sunnance a aikace ya samu Madina da malamanta wanda ya fuqaha sab'a da sahaba duk a Madina ya same su, inda ya ce la a'rifuhu fil farida a cikin mudawwana, bai san ana yin haka a Madina ba a farilla, amma a nafila ya ce shi ma lalura babu komai in mutum ya gaji don ya samu sauƙi yayi. Shine fatawar, shine ilimin. To su Hanabila da sauransu ai ba su da sabil ila ma'arifat a'mal, ko ku ba su da hanyar sanin me yake gudana a Madina. Dama an sallama ma Malik shi ke da ilimin sunnar da ta gudana, wato aikin da ya gudana a Madina. Saboda haka shi Malik yana ma karhanta a cikin farilla mutum ya qabdu, domin bai san haka ba. Wannan ilimin shi yasa Malikiya kuma shine al-mu'tamad, shine wanda ake dogara kan shi. Sannan kuma na son bayanin shi kan shi mazhab din, dan ka fara da mazhab. Wato me yasa muke cewa
Tashin farko dai tun da ma ka yi kawo wannan bayani, za mu komo kan wannan
matsalan a buɗe littattafai a karanta don a fahimta.
Sannan yanzu mu yi maganar Malik din, Malikiyan nan. Kana a bayani ba zan sake yin tambaya akai ba, ya kace ka zubo abin nan ɗin nan, sannan daga bisani a ƙarshe sauran mazahib ɗin me matsayinsu a mahanga ta addinin musulunci ko kuma a mahanga ta malikiya, ko kuma me manufarka a kan dai kan wannan matsayin?
To su sauran mazahib, Abu Hanifa ko Hanafiya, sannan Ahmad Hanabila ko mazhabar Hanabila, Shafi'i Shafi'iyya, duka an yadda tunda suna da dangantaka da salaf magabata, duk wanda ya bauta Allah da su, to insha Allah babu laifi akan shi, kuma ana iya sallah bayan su, an yadda da su haka. Amma me matsalar? Matsalar shine wato matsalar ta tattaru a me ya zo ma mutane ake fatawa da shi. Malik bin Anas ne aka tambaye shi, khalifa, cewa ya sa littafin shi Muwatta Malik, wanda ka kayar maganan Shafi'i ɗazu. Shafi'i ya ce asahhul kitab ba'da kitabillah shine Muwatta Malik, mafi ingancin littafi. Mutane yanzu ahlul hadith su ce a wannan haza qabl, kafin a samu Bukhari da Muslim ne. Eh, mun ji kafin a samu Bukhari da Muslim ba littafin da fi inganci kamar Muwatta. Muwatta nan a lokacin da fi inganci bayan littafin Allah sai Muwatta. Aka nemi Malik a gurza shi a ɗora kowa kan Muwatta, ya ce a sabon manzo Allah sun rarrabu
a fikihu,
sun rarrabu, kuma kowane sahabi ya ji ya gadar da mutanen shi. Kaga nan ma maganan gadar da ilimi yana da muhimmanci. Ilimi kowa a bar su akan ilimin su. Kenan ilimi gadon shi ake yi, sannan ilimi a bar mutane akan abin da suka gada. Domin me? Domin fitina. Domin ya kaya ma Haruna Rashid da ya so haka, ya ce ba za ka iya ba, mutane ba za su bar abin da suka gada ba. To nan kaga kenan wanda ya so ya ɗauke mutane daga ilimin da suka gada, ya ɗauko wani ilimi na daban ya ba su, to maimakon ya haɗa kansu sai ya rarraba su. Shine mahimmancin wato ita bin mazhab. Sannan wani abu shine wato don ka a rarraba kan mutane ne, a haɗa kan mutane. Bari baka misali, yau in muna hukunci da Malikiya, malamin da zai huɗu ba a Lagos, hukuncin shi ba zai saɓani da wanda zai a Maiduguri ba, ba zai saɓani wanda zai yi a Niger ba, ba zai saɓani wanda zai a Senegal ba. Duk inda ka je alam ka ci a Afirka, ai gaba ɗaya Malikiya ta shigo, sai ka ga maganar mu ɗaya, babu kyama. Amma in mun ce kowa ya ɗauko mazhabin da yake so, shi ne ya kai mu yanzu gashi nan. Ba ma wai Hanabila da Malikiya ba, gashi ma yanzu a gabanmu 'ya'yanmu sun zo sun ɗauko shi an ce suna yi, ba sa wanke kafa.
Sai dai su shafa. Sun fara muta yarinya. Akwai yarinyar da ta gaya mun, mun je SMC, ta ce mutum biyu suka yi muta da ita. Ka san mace ba abin da take so kamar mutumin, duk mace da ta aure ba ta son a rabu da ita, sai dai ta ga wani aibi. Saboda haka mutum zai aure ta, ya zo ya sake ta, ya yi muta da ita. So biyu ana muta da ita, amma yanzu ta gane, ta bari, ta dawo kan hanya. Lokacin da ni da kai muka taso, akwai mai maganar muta a ƙasar nan?
Ba mu santa ba ma ba.
Ba mu santa ba. To amma yanzu fa akwai, ana yi. Me ya kawo haka? Domin fita da muka yi, kai malami in ka tashi sai ka nuna wa mutane littattafai, ku je ku karanta, ku ɗauki abin da kuke so. Shikenan zai je karanta Ibn Abdulbarr ya ce ayi muta, wannan ya ce akwai, wannan ya ce akwai. Ba ma muta ba, komai ka sani. To ashe ƙoƙarin mazhab ta zo ne don ta kare mutane daga faɗawa kuskure, kamar yadda ƙira'at suka zo don su hana mutane daga faɗa tuntuɓen harshe. Saboda haka yau in Malam Ibrahim Arab zai karanta da Warsh, malam da ke fassara mishi Qur'ani shi kuma yana karanta da Hafs.
Da Hafs.
Domin malam Hafs silsilar shi da Hafs ce ya samu, shi kuma yana da ijaza ta Hafs.
Haka.
Ya wannan ya karanta da Warsh, wannan ya fassara da Hafs, Amma kuma Qur'ani ɗaya.
Hafs.
To abin da ya zo maka, mu me ya zo muna nan? Mazhab Maliki. Ka gane? Mazhab Malikiya shi ya zo muna a ƙasar nan. Saboda haka bai kamata wanda yake son ya haɗa al'umman nan bai ɗauko mata wani mazhab na ɗaya ko na biyu ya ce mu ce mu ɗalibai, kowane a cikinku ku je ku ɗauki ilimi daga ko'ina. Yana nan, eh, akwai ilimi da ko'ina, amma kuma akwai wani abu, wa atasimu bi hablillahi jami'an, ba su raba mutane. Ita mazhab haɗa mutane take yi. Shi yasa malaman da zaka ga sun ce wa ashabuna wa ashabuna, abokanmu abokanmu, yani malaman da kanmu ya haɗu akan ga tafiya.
Ya tafi.
To yanzu yau in ka buɗe ma mutane, Allah kaɗai san abin da za mu yi. Wani baha'iyya ma zai shigo, wani ga Qur'aniyun. Lokacin ma akwai Qur'aniyun?
Babu.
Ga Qur'aniyun sun bayyana.
Daga baya ne aka fara samu.
Ai to ai wannan rashin ƙayyade mutane da mazhab ne.
Amma ba ka
Dan da ko in ka duba Ibn Khaldun ya faɗa cikin muqaddima, da malamai suka ce a tsaya kan mazhabi huɗu, sun ce fatawa ce ta yi yawa har ma'ana ma ya fita daga hankali ya fita. Shine malamai suka ce to in malami ya zo yana koyar da ilimi ba ɗaya daga cikin wannan mazhab ba, mutane hajaru, sai su yi hijira su bashi. To kun ga kenan a kasdin cewa tsaya kan mazhab din domin ya haɗa kan mutane, ya haɗa kan malamai, a daina raba mutane har dai a matsaloli wanda yake far'iyya na ƙasa, wanda yake bai wasu kai kara suka taka ba.
To mai saurare, kada a shafa, ana tare da gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a da ke watso shirye-shiryensa kan mita 92.9. Daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. Muna kuma cikin wannan shiri ne na Barka da Warhaka, inda muke tattauna da Dr. Ahmad Abubakar Gumi akan masail da dama. Alhamdulillahi, malam ya yi mana bayani kan manufarsa akan Malikiya, da yake maganan Malikiya, Malikiya, shi abin da yake buƙata shine ya kasance an yi riko da abu guda ɗaya, an tafi a kan shi, saboda kada wannan ya yanko nan, wannan ya yanko nan, wannan ya yanko can, sai a samu tafriki, rarrabuwa, a zaman marina, wannan ya kalli gabar, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli abu. To amma ai da kumulla wani yana nan zanne zai ce to wannan tunani ne mai kyau, kuma tunani ne da ya kamata a ce an tafi a kai. Kuma Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi, shi ma abin da yake magana in aka kawo sai ya ce akwai ilimin, amma a bar mutane a inda suke.
suka Kaji wannan haka sosai.
Kullum shi Akan abin da aka ba ilimin yana nan akan abin.
mutane akan abin da suka saba.
To amma idan mutum ya komo cikin mu ɗauka kawai a jingina duk wata masaba, a jingina Hanafiya, a jingina Shafi'iya, a jingina Hambaliya, a je su gefe, a komo Malikiya. A cikin wa'anda suka yi Suka nuna, suka girku, ake ce musu 'yan malikiya gidi. Duk wanda zai zo shi ci shi ɗan malikiya ne, koma bayan Ibn al-Qasim ne. Amma kuma malamin san Imam Malik ɗin sai aka samu saɓani Fi masail.
fi masail.
Kuma shi ma Imam Malik da ya ce ba za a aje abin nan ba, ya ce akwai saɓani a masail. To idan aka komo cikin malikiyar kanta aka samu irin wannan rarraba, to ina kuma ya za a yi?
Yawa. To kaga Ibn Qasim, akwai ɗalibin Malik ma, Muhammad ibn Wahab. Shi ma yana ya tare ya tsaya da Malik shi ma akthar min kusan shekara 20 ɗin duka haka. Sai dai Ibn Qasim ana kaddama shi domin ƙudwa, ya tsaya yana bin Malik fiye da Sahu da kafa.
sau da kafa.
Shi kuma Malik abin da sa, kamar yadda Shatibi ya ce a cikin Muwafaqat, shi kuma an fifita Malik a sauran malamai don yana bin tabi'ai sahu da kafa. Su kuma tabi'an nan hadda fuqaha saba'a an fifita su akan sauran tabi'ai don suna bin sahabbai sahu da kafa. Su kuma sahabbai suna bin manzon Allah sallallahu a cikin sahabbai ma ba wanda ya kamar Abdullahi bin Umar.
Umar.
Dai malikiya ainihin
abin da ta kusan shi take ɗebowa duk abin da za ta yanko Abdullahi Umar.
shi take bi, Abdullahi bin Hujja ne babban mai a malikiya. To amma a cikin mazhab ba ma wai mutum biyu ba, imam shi kanshi Malik shi kanshi yana da aqwal. Wani lokaci yana da qawl, ba shi saka ce ta'wilan, fiha ta'wilan. Idan yana amma ta'wil magana ɗaya ce, amma me ake nufi shine sai a bambanta wurin fahimta. A'a, aqwal wani lokaci ce kaza, wani lokaci ya ce kaza, wani lokaci ya ce kaza, wani lokaci ya ce kaza. Shi kanshi mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
To balle ka ƙaro mutum biyu, dole kuma bambanci ya ƙara. Da kana ƙara mutane bambanci na ƙaruwa. Amma sai me aka yi mazhab, sai suka ce akwai wani abu al-mu'tamad, sannan akwai al-mashhur. Wani lokaci mashhur da mu'tamad suna da bai. Al-mu'tamad shine fatawar da aka tsaya a kanta, domin shi mazhab ƙawance ne na malamai. Shi za su ce ashabuna ƙawance ne. Sai mu ce to mun yi itimadi, akwai maganganu da yawa akan wayannan abubuwa, amma ga abin da muka tsaya a kai muka yi itimadi akan shi. Saboda haka duk malami in zai fatawa yayi akan mu'tamadi. Wani lokaci ma abin da ya shahara kuma tsakanin malamai kuma zai yi wurin zaɓen mu'tamad ba abin da ya shahara cikin malamai ba ne, sai mu'tamadi daban.
Sai zama
Sannan kuma a cikin mazahib din akwai maganganu shaza. Ibn Habib na Maliki yakan saba ma mazhab amma Maliki ne. Ibn Abdul Barr misali yakan saba ma mazhab amma Maliki ne.
To ballantana ga wanda ya koma ya kafa tashi masabar, al-Andalusi, Ibn Hazm.
Ibn Hazm al-Andalusi wanda ya zama zahiri ba. To kaga sai mu duba mu'tamadi. Misali yanzu a ƙasar nan in zan ba da fatawa sai in duba abu mu'tamad a cikin mazhab, sai ka ba da shi ka huta. Ko da yake akwai wayansu maganganu, sai dai me, kowace ƙa'ida tana da nata istisna'i, wato abin da ake ce ta shi ne.
Abin nan
Wani lokaci kana ma iya fita daga mazhabin
ka ɗauko
ka ɗauko wani abu dan me? Idan maslaha da haraj, wani abu ne zamani ya zo riƙe wata hukunci akwai kunci akan al'umma da matsawa akan al'umma, to sai a ce to ai akwai wani ƙauli mai sauƙi a yi shi. Bari in baka misali wanda muka gan shi a harami. Ni kaina wata rana mun je jifa. Ai wurin jifa mun sha a to ai ba.
Tabbas, har da zan iya tuna a ranar sai ce malam ya ce min yaya al'amarin, na ce malam Allah dai rufa asiri.
Eh, to.
Domin a lokacin nan ba a, ina ji 2003 ne or so. Domin lokacin 2006 aka yi wannan ƙadiyya ta mace-mace wanda ya jawo aka faɗaɗa wajen, aka buɗa. Amma 2003 ne muka haɗu. Don ranar na san kai komanda.
To Ana mutuwa.
Ƙwarai.
Mutuwa sosai.
Na fitan hankali.
To kaga Malikiya da Hanabila da dukkan mazhabi huɗu sun ce ana jifa ba'da zawal.
Ba da zawal.
Amma Malik ya ce, wa aka tambaye shi to wanda ya qabla zawal, ya ce fal yu'id, ya sake. Ya sake. Sai gashi mutane na mutuwa a zawal idan kowa na jiran zawal. Sai gashi an samu fatawa Ata da Tawus cikin ɗaliban Ibn Abbas da sanadi wanda yake ya inganta, ba wai ya zama cewa wanda ya qabla zawal matuƙar rana ta fito to jifa shi yayi.
Abin nan.
To kaga nan dan haraj Ba komai, a fita mazhab a je a samu sauƙi. Bari in baka wani labari, wallahi abin da ya same mu. Wata rana ne na dawo, an ƙare, mun dawo daga Arafa. Shikenan sai na haɗu da wasu likitoci suna cikin ambulance. Daidai kwanan da nake zaune. Ina kuke? Suna tambaya, suka ce wallahi matansu ne suka ɓace. Katsinawa ne guda biyar. Me ya faru? Suka ce sun ji fatawan a yi jifa kafin zawali. Suna dawowa haimarsu sai suka ji wani malami na cewa wanda ya jifa kafin zawali ya je ya sake. Sai suka juya. Zai kai kusan kilomita 2 fa, kasan da ake ajiye.
Ah, kilomita 2.5. A wani wajen ma kilomita 3.
Bayan sun je sun yi lokacin zawali ba kowa, sun dawo sai wani sai je na a je ya sake. Fallu aid ya je ya sake. Wallahi matan nan suka koma. To dawo wanda ba su yi ba kenan. Ni na gansu suna yawon neman matan ne, sun je wani asibiti wai a Zahir.
An take su.
Na ce a'a, akwai wani asibiti can Jabal Nur, bari mu je. Ni da yake na san garin, bari in bi ku. Na shiga ambulance ɗin da su muka dinga bin asibiti bayan asibiti, asibiti bayan asibiti. To abin da na gani a asibitin, sukan buɗe mana matattun da suka mutu. Wata macen ba za ka gane 'yan Najeriya ba ne, sai ka ga atamfanta an sa ko Jigawa, atamfan wayan nan daga atamfa.
Atamfan su.
Muke gane. Muka dudduba, duk ba a gansu ba. Gaba ɗaya. Shikenan. Suka zo suka ajiye ni. Muna ta fatan dai ko sun ɓace. Sai bayan kwana 2 sai na haɗu da shi, na ce ashe mutuwan da aka yi ranan an jibga jikin
Gawawwakin kan wani.
gawawwakin an jibga su, ba a raba inda za a kai mortuary cikin kankara ba.
Abin nan.
Su biyar ɗin nan sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga kuma ita dama riƙe mazhab dan a haɗa kan mutane ne, kada a su rarrabu. To in kuma sai ya zama cikin mazhab akwai hukunci mai ƙunci, mai wahalar da mutane, mai cutar da mutane, babu komai don haraji ɗin nan kuma a cire ma mutane wannan ba wani laifi ai.
Ko kuma ya duru ma al'illa kenan.
To.
In canja shi ko ma sauƙi, in kuma lokaci ya zo kuma sake koma.
sauƙi a Koma. Yanzu kaga da aka yi faɗin wurin, aka kuma sa lokuta, to yanzu baya dalilin da zaka je kai jifa kafin zawali. Domin masha Allah an faɗaɗa. Amma ni maimakon su faɗaɗa wurin, da na fi son da sun bar shi yanda yake, amma a bar mutane daga zawali su yi. Kaga daga wurin Malik in rana ta faɗi ma ba jifa. To amma tun da Shafi'i ya ce ana jifa, ba komai, sai a wasa a mutane. 'Yan Shafi'iyya su zo su yi da daddare, 'yan Malikiya su yi kafin wannan haka.
Wato ai da kumulla wannan kadiya da ka kawo da kuma maganar yassarawa da kuma wannan batu. Kusan ai yanzu al'amarin ma ya ƙara kambaba ne. Domin a yanzu Saudiyya ba ta ma barin mutane su kwana a Muzdalifa.
A Muzdalifa. A Muzdalifa.
A Muzdalifa. Za ka zo kana sauka ka yi sallan nan da sauransu a ce ma tafi. To amma abu duk da tsarin nan da aka yi, mutane wannan abin da suka ginu a kai sun ƙi su bi.
Oh, ba kwana Muzdalifa.
Sai dai ga tsarin da aka yi. Da ka zo ka sauka ka gama, mota tana jiran ka ta ɗauko ka ta maido ka shema. Musamman mu kaga shemomin mu a cikin Muzdalifa muke.
Eh, wayansu rabin su.
Rabin su duk cikin Muzdalifa muke. Sai su ce to a zo a yi moving. Mutane ba za su yi abin nan ba. A ce kuma lokacin da za a je jamra sai lokaci kaza, kowane nahiya, kowace nahiya an zaɓa mata lokaci. Amma hakan nan ayyadakumullah za ka ga mun nausa mun tafi. Kuma bayan an nausa an tafi, a ce kar a je a yi ɗawaful ifada, nan ma a karkasa. Duk wannan baya cin abu ne. To baka ganin malam yadda aka yi nan kuma a sake cewa a'a yanzu tunda an wasa'a a koma ɗin sai bayan zawalin, kuma za a sake komawa gidan jiya.
Gidan jiya. Eh, in an ce sai an koma bayan zawali. Ni abin da nake nufi, a yadda da akwai mazhabobi da suka, domin an fara daga fitowar rana har cikin dare.
A cikin dare, kada kafin dai alfijir ya sake ketowa.
To kaga Yawa, to kaga duk lokacin jifa ne a duk mazhabobin. To amma mutane kowa su yi amma in an faɗaɗa abun har ya wuce, An rasa ina ne Annabi Ibrahim ya jifa ma yanzu.
A yadda ya kai an faɗaɗa ka.
Sai dai muna kyautata zato a tsakiyar ne.
Tsakiya tsakiya abin nan.
Eh, wurin tsakiya.
Amma ai aka makalla yadda aka yi shi yanzu, da aka yi shi hawa sama, da abin nan ɗin nan aka wasa'a shi ɗin nan, kai dai kawai dai jifa kawai Allah ya amsa.
A, sai Allah ya karɓa to. Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Saboda haka ai al'amari
Wato alhamdulillahi, idan zan fahimci malam, maganar masaba ko mashabanci da malam ke yi shine cewa hadafinsa ba wai cewa babu wata masaba ko babu wani ilimi ko babu wata fahimta sai ta Imam Malik kaɗai ba ce. A'a, kai hadafinka da kuma gurinka shine cewa a ɗora a yanayin yadda za a haɗu kan al'amari guda ɗaya don a tafi bai ɗaya. To amma ayyada kumalla, a yanayin yadda ka taho da wannan fahimta, ba ka ganin a Najeriya al'amari ne mai kama da mustahilu?
A bai da istihala, ka san me yasa?
A'a.
Domin an fara aiki da shari'ar musulunci tun lokacin da Zamfara suka kaddamar da shari'a, guguwa ta je Nijar, Niger State, daga Niger ta koma Sokoto, ta koma Kano, ta koma Maiduguri. Yanzu jiha 12 a ƙasar Arewa ɗin nan dukkansu sun yi doka cewa shari'a musulunci shari'a ce da take gudanar da abu. Wannan ɗin nan abu wannan ya mai da kansu. Amma shin yana yi kuma nan daban?
Madalla.
A ayi da rashin yi daban. Da mutum ya zo ya ce maka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya tabbata ya yadda, sai ka ce to bai kaza bai kaza, eh to wannan daban kuma. Tunda dai mun ce shari'a mu ita ce musulunci, to abin da yake daman in an zo shari'a, in ka zo shari'a ka ce alƙalai ga kunan da nusus da Qur'ani da hadisi kawai za ku yi hukunci, to ko hannun ɓarawo ba iya yankewa.
Haka.
Domin dan bambance bambance.
saboda Ya saɓani.
Bambance bambance. In ka samu ɓarawo ya saci abu wanda bai kai rubu dinari ba, ka yanke hannun shi, sai wani ya zo ya ce maka a'a, akwai wani mazhab kuma ya ce sai ya kai rubu dinari, domin rubu dinari dukiya ce, kuma ba sata sai an saci dukiya. Sai ce akwai wani hadisi an ce wanda ya saki kwai ko wanda ya saci, ya kawo hadisi wanda ya
kawo masara ko ya sayi doya.
To kaga zai sa faɗa ma, ya za ka yanke hannunmu, akwai kuma wannan magana, sai zama ba abin da ma za a iya haƙura ya gudu.
Madalla.
To dole in za a yi hukunci a mahkama, a kotu, dole sai da mazhab. Domin alƙalan ya zama ba za ma mutum hukunci ba ya zawo ya ci an cuce shi.
Haka.
To kaga tunda muna da shari'a, to bin mazhab ya zama muna kaman lazimi. Kamar Saudi Arabia, Hanabila ne.
Hanabila.
In ka je kotu yanzu a Saudi Arabia mutum ya gaya wa matar shi ta saku saki uku a zama ɗaya, kotu za ta yanke hukuncin saki uku. Amma a fatawa Ibn Taym, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim da sauransu suna fatawan cewa saki ɗaya ne. Wannan fatawa ce, domin akwai bambancin fatawa da kuma hukumul qadi. Amma in ka zo alƙali kai wannan za a ce ta saku. To tunda suna shari'a, to dole sai an ɗauki mazhab. Amma garin da ba sa shari'a, kamar yanzu Misra, to suna za ka ga suna ɗaukan inda suke so, yanda zamani ya musu, su ɗibi nan su ɗibi nan, domin ba sa shari'a musulunci ne.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata.
Wato abin da ya sa malam na ce ma mu ma a nan Najeriya al'amari ne mai kama da mustahil. Addinin musulunci addini ne wanda baya kafuwa ya tafi sai da shugabanci, sai da jagoranci, sai da hukuma. Mu ko yau a Najeriya muna gudanar da addini yadda raina ke so. Yau in na ga dama ga abin da zan yi. Yanzu abu ne wanda ka sani. Da zawali ya yi a Makka, musamman waɗanda suke wannan latitude na Makka, haɗa da Jidda da sauran Ta'if da wa'inne ne suke da same latitude with Makka.
Babu inda za ka ji an kira sallah sai an rediyon nan an buɗe shi an ji an fara kira daga harami.
Na harami.
Na harami. Sai a kashe. To daga nan duk gaba ɗaya inda kake za ka ji ƙasar an ɗauka.
Ƙasar.
Idan a Madina waɗanda suke da the same latitude da area ɗin Madina, in ka tafi Riyadh wanda su suna da bambancin wajen awa 2 da wannan wani, to sai ka je ka samu su ma kazalika.
Haka.
Idan ka je Misra, nafsu shay'in, zawalin nan ba irin mu yau. Ƙarfe sha yau yanzu kama a nan masallacin mu saura kwata za ka ji an kwaɗa kiran sallah. Ƙarfe 1:30 sai ka ji wani masallacin an kwaɗa kiran sallah. Ƙarfe 2 saura kwata sai ka ji wani masallacin an kwaɗa kiran sallah. Ƙarfe 2 sai ka ji wani an kira sallah. Kaga kenan me? Saboda babu hukuma. Da akwai hukuma, zan iya tunawa tabbas a lokacin da aka zo aka ce Zamfara sun shigo da wannan magana, ai zama aka yi aka ce kawai ƙa'ida ga lokaci.
A lokacin.
A lokacin. Kuma ba wanda ya isa ya saba. Hakan nan aka yi ta tafiya. To amma bayan wannan da yake kamar yanayin yadda aka faɗa kuma ko mun ko so mu abin nan ɗin iyakan gaskiyar maganar political shari'a ne, domin babu will, babu commitment ɗin, babu kuma submission ga wannan yunƙurin. Shi yasa abin kawai ya zama ya tarwatse, muka zama aine da yake. To wannan samun wannan da kuma wannan tunani na da ko abin nan ɗin nan malam, me yasa ba yi ba ku dukan ku malamai ba ku bi karantarwar Shehu Usman ɗan Fodiyo ba ne? Da ya ce ka ga mu jahilan nan mu ire-iren mu nake nufi.
Duka mu ne.
Ku ƙyale mu ku yi ta karantar da mu farillan sallah, farillan alwala da sunnoni. Jayayya na wa'innan abubuwan ku ku ya tsakaninku, me ya hana ku haɗe? Maimakon wannan a ce lokacin da ka fito kake tunanin wannan, ka ji wani ya maida ma raddi akan wannan. Maimakon kai kuma ka zo kai ma kai abu na a ce a'a. Kamar yanzu da duk kai bayanin nan da Misran duk da wannan tarwatsewar tatan tana da hai'a na ulama, hai'atul ulama.
Da Darul Ifta.
Da Darul Ifta. Sannan ballantana Saudiya wanda ita gaba ɗaya akan al'amari. Wai na san Allah jikan Sheikh Zubairu Surajo. A lokacin yana shugaban ƙungiyar malamai, limamai da malamai na jihar Kaduna.
Na Juma'a.
Na limamai a lokacin ƙungiya ce. To duk malaman da ke da masallatayen Juma'a a cikin jihar Kaduna suna ƙarshen wannan ƙungiya, da malamai masu wa'azi duk suna cikin wannan ƙungiya. Ana taro a yi ta fama abu nan. A lokacin aka kawo maganar wai ba yadda za a yi a tsaye da lokaci guda na sallar Juma'a a jihar Kaduna. Domin yau ka gani da zan zama liman masallacin Juma'a malam, ina tabbatar maka zan kabbar da sallah 12:30. Domin ai zawali yana yi 12 da kwata. Sai in ce kira mini sallah liman ladan. Da ya kira ni hauyin huɗu ba, ina saukowa in ce istawa ta dilu karanta wala sirri da ina da ina kawai in ce to kowa sauka lafiya. Saboda me? Addinin yana hannuna ne, baya hannun hukuma. To wannan tsari da kake buƙata maimakon wanda da ka zo kake ta faman abin nan da aka kasa fahimtar ka kan wannan manufar, sai ake ganin a'a kai manufarka babu wani abun da za a bi ne kawai sai kuma. Sannan alhamdulillahi yau mai saurare ya ji cewa Imam Malik ma yana da maganar da zai ce gashi kuma ya ce a'a shi kuma ya abun nan, kuma ba wai laifi ba ne ba. Kuma idan ma ya zo shi magana cewa al'amru indana wanda yake magana kan Madina, sai ya zo ga al'amru indahum ɗin kuma yukhalifu, sai ya saba ya ce a shi fahimtarsa kaza, kuma ya ɗauka ɗin ya saba musu. To wa'annan maimakon a shiga irin wannan a yi ta faman cece ku can a kasa fahimtar wani yunƙuri aka yi na azanna, musamman ku malamai da kuke shiga wannan bututun kuna magana har ana ɗaukan karance-karancen ku. Ku kulle ɗaki, mu ku ƙyale mu a waje. In kun gama kai ruwa rana, ku hidda mana matsaya wanda yake guda ɗaya. In kuka fito ku ce to duk kuma inda aka je iyakanta kenan za a tsaya.
Me hana ku yi haka nan sai dai kawai ku zo ku tarwatsa mu?
Wannan magana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, mai amfani. Na ɗaya, lokacin da rigima ta taso tsakanin Izala da ɗariƙu. Ko da yake lokacin ba a ma kafa Izala ba. To rikicin malamai sai ya damu shugabanni, sai aka ce a haɗu a fadan sarkin musulmi. Aka haɗa malamai irin wannan haɗuwan, kuma aka ce ku tsayar da matsaya, sai aka tsayar da matsaya. Har aka yi takarda wanda ke sarkin musulmi Abubakar na uku, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, ya yi takarda aka watsa ta ko ina. Wannan takardan abin da ta ƙunsa shi ne musulmi a bar su da littattafansu, ga littattafansu na musulunci. Sufaye su kuma a bar su littattafansu na sufancinsu, kar su watsa shi a cikin jama'a. Dan sun ce ilimin khawas ne, ilimin khasa ne, keɓaɓɓe ne. To tunda na keɓaɓɓu ne, ku bar shi tare da kanku. Amma musulmi a bar su da littafinsu na musuluncinsu. Nan ana nufin tunda littafin da muka sani na koyon ibada da sallah da azumi da hajji da zakka su ne wa'annan littafi, tun daga irin su al-Akhdari, al-Ishmawi a sauransu, a bar mutane a karantar da su wa'annan littattafai. Shi yasa in ka lura malam bai wuce wa'annan littattafan ba a wurin fiqihu. Yana karanta Bukhari da Muslim domin su ne hujja, su ne ginshiƙin hujja na mai da wato bid'a da za ta zo a usuluddin, abun imani, ba a fiqihu ba. Wato ya raba haka, shi ma ɗaliban shi ba su gane haka ba, don waɗansu sun tsammanin ya zo wai ya rusa fiqihu ne. A'a, karatun da malam ya na ƙarshe kafin mu tafi asibiti da shi, na ƙarshe da ya yi, ya karantar da Muktasar ne. Shi ne karatun da ya ma mutane.
Dama ya tafi yana kan Muktasar ya abin nan.
Eh, yana
Kuma Muktasar ɗin ma ya ce zai yi wahala wanda ya fara karantar da Muktasar Ya kai babu ridda.
ya kai babu ridda.
Sai ce bari kawai ya jawo riddan.
Saboda Haka.
A gama, in ya kai fa ne, in bai kai ba shi kenan.
To, so kaga ashe yana karanta Bukhari da Muslim ba wai yana rusa mazhab ba ne, a'a, ku tsaya kan mazhabin ku akan yanda aka yi ittifaqi. To yau da mun samu shugabanni wanda al'amarin addini da al'umma ya dame su, sai su haɗa malamai duka, ku zo ku zauna round table, ku fito muna da wasiƙa abin da kuka yadda akan shi. An yi haka a ƙasar Makka. Abdulaziz, Sarki Abdulaziz ya haɗa malaman Hijaz da malaman Najd. Ya haɗa su a Makka, ya ce ku ji tsoron Allah, kuna gaban ɗakin Allah, ku zauna ku haɗu, kar ku fito muna sai da abin da kuka yarda da shi. Shine mattafaqa alaihi ulama Najd wa Hijaz. Na taɓa karanta littafin ma. Wato ka haɗa malamai, in sun fito da abin da suka yarda da shi, zaka ga ainihin tsintsan musulunci ne. Amma kowa ya tafi kamar yadda Allah ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun, zaka samu sun rarrabu. Amma in sun haɗu, shi yasa kullum muke ganin haɗuwan malamai babu alheri kamar shi. Duk lokacin da malamai za su zo su ɗunguma su haɗu, to za ka samu alheri ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce la tajtami'u ummati ala dalala. Al'umma na kaga ta haɗu akan ɓata la. Saboda haka yanda ka faɗa ɗin nan abu ne mai kyau. Ni ina fata a haɗa malamai duka, ba ma wai kawai a ce Izala ba, da Izalan da ɗariƙan ma, har da masu ikirarin shi an ku zo mu zauna round table mu ga me ya kamata a tafiyar da addini a ƙasar nan. To insha Allahu abin da zai fito, abin da kowa ya yarda da shi ne, sai kaga duk wannan bambance-bambance.
Ni malam, ka gani ɗan jarida ne na tura ma abin nan, kuma sannan kai ma kana cewa me zai hana malam a fara jagoranta wannan? Domin me? Abin da na zo na fahimta shine tsakaninku kuma malamai kusan babu tuntuɓar juna. Masail in sun bijiro ko da sabbi ne, kowa kawai zai bugi ƙirji ne kawai ya saki abin da zai saki.
Eh, to ai ka
Wannan amma da akwai tuntuɓa ko kuma ku samu wani irin majalis wanda okay, ga wata ƙadiyya ta taso.
Taso.
Shin meye mahangarka? Munakasha ilmiya.
Ka mana kasida kan ko a ce malami in kuka rubuta mana kan kamar yadda muka, wato ka gane, tunda akwai Supreme Council for Islamic Affairs, su ya kamata su kai wannan aikin da mutane aikin su. Da matsala ta taso sai a tara malamai. A tara malamai a ce to ku zo, ga matsala ta zo, A tattauna kai, kowa ya kasida, ya zo a zauna. Bayan an zauna kuma a samu matsaya. To in ana yin haka, insha Allah za a samu.
Amma wato dalilin da yasa har yanzu ne nake da abin nan cewa to da Allah zai taimaka ta yanayin yadda za a jawo hankalin aƙalla ko da in ba duk ƙasar ba, a ɗauki ga misali jihar Kano ko a ɗauka jihar Jigawa, waɗanda 99% ɗinsu Duk musulmi ne.
Za a samu duk musulmai ne.
Jagororin su ɗauka cewa tashin farko abin da za a yi, duk wanda ya saba za a taka shi. Maganan constitution or no constitution, wannan is immaterial. Mai shari'ar ta ce za a taka. To idan aka hidda irin wa'innan abubuwa, sai a samu mafita. Zan baka misali. Supreme Council for Islamic Affairs, lokacin da sarkin musulmi na yanzu ya hau, daga cikin yaƙin da ya yi, fafatawar da ya yi, shine kan maganar Ramadan da ajiye azumi.
Ganin wata.
Ganin wata. Wanda kafin zuwan shi, ni dai a rayuwata ban taɓa yin azumi 30 ba sai a 1998 da ƙaddara ta ɗauke ni na ɗauki azumi a Najeriya, sannan na yi sallah a Saudiya. To nan ne kaɗai shekarar da na yi 30. Nan ne na fara 30. Amma tsawon shekarun baya Sha'aban bai taɓa cika kwana 30 ba, kamar yadda Ramadan bai taɓa cika kwana 30 ba. Da ya zo ya hau ya ga har da ƙarshe a nan Najeriya malaman kudu maso yammacin ƙasar nan, Yarbawa, suka dare ganin watansu da ɗaukan azumi da sallar su Daban da arewa.
Komai daban.
Da ya zo ya ce a yi, aka zo aka yi taro a Abuja, aka zauna aka yi ittifaƙan cewa idan lokaci ya wuce ƙarfe 8, 8:30, ba a samu sanarwa an ga wata ba, a haƙura kawai, wata ya cika 30. A wannan lokaci matsayin da aka cimma, aka taso kuma ana watsawa. Zan iya tuna wani malami a nan garin Kaduna, kawai sai gashi a BBC, shi bai yarda da wannan shawarar ba, bai yarda ba, don me, akan me za a yi abin nan da ne aka yi ta rikici, amma dai aka samu natija. Daga bisani wannan matsayin yau shi ma ya wargaje, tunda yau za a wayi gari mutum zai iya tashi ya ce kawai, "Jama'a, gobe ku ɗauki azumi." Sarkin kuma aka abin takaicin ma a masarauta, wanda a sarautu su sarakunan, sarkin musulmi ce ba a ga wata ba. Wani sarki ya fito ya ce shi an ba shi labarin an ga wata, ya umarci al'umma shi ya ce ku yi sallah. A suma. To wai shi yasa na ce fa wannan al'amari mai kama da mustahilu ne a Najeriya.
Wato ai shi abu mustahil ba a ce akwai abu mustahil. Domin mu da muka zama a Saudi Arabia lokaci mai yawa, yau halin da Saudi Arabia ta shiga, lokacin da muke can da an ce za ta zo ta shiga haka, za mu ce mustahil.
Haka.
Amma gashi ya faru. Turawa da kansu ke mamaki, wannan ƙasan ita ce ko? To kaga kenan mutum na iya lalacewa wanda yake mai mutumin kirki, haka nan mutumin lalatacce na iya gyaruwa. Wato kamar da inda ka ce ɗan adam ba wani abu mustahil, amma a yi sa'ayi kuma fattakullaha mastata'tum, mu yi sa'ayi, mu yi ƙoƙarin haɗuwa, mu yi ƙoƙarin ilmantar da juna, mu yi ƙoƙarin haƙuri da juna, mu ta yin sa'ayi ɗin, la'alla ko mu zamaninmu ba mu yi ba, masu zuwa za su yi, domin mutane suna ƙara wayewa, hankalinsu na wayewa, ba sa ɗaukan wannan zafi da tsanani da ake gani yana cikin tsakanin malamai. Domin ko ana zuwa ana gane cewa fa wani yana yin tsananin ne fa kawai don wata maslaha kan shi. Saboda haka ina ganin zai yiwu, amma mu gwada. Shi sarkin musulmi ya kamata ya ƙara faɗaɗa wato majalisar fatwa da ifta, a tara malamai, sannan kuma an tara malaman su a fitar musu da barnamij ali suna haɗuwa Akai-akai suna duba duka masail, a kuma kawo dukkan tawa'if, kowa a kawo shi, kowa ya kawo hujjar shi, a yi munakasha. Amma aka ce hukumul Hakim yaqdi al-ikhtilaf.
Shi shugaba sai yanke.
Sai yanke hukunci, ce to za a tafi a haka. Kawai kowa ya hankuri a tafi a kashi.
In ya saba kuma?
Eh?
In ya saba, in wani ya saba.
A dama ai doka za ta bi kan shi.
Yawwa.
To in an yi haka, insha Allah za a samu.
To kaga wannan kenan akwai buƙatar gwamnati ciki.
Akwai, ai gwamnati sai ta shigo, sarakuna sai sun shigo. Sannan kuma alfitru yawma yaftiru nas wal adha yawma yudhi. Wato bin hukuma akan irin wannan abu ya zama wajibi domin kada a raba kan mutane kan sallar idi. Saboda haka malaman da ke cewa za su fita daga hukunci na sarkin musulmi akan wani abu da suka ji, bai kamata su yi haka ba, domin wannan shine khuruj, saba ma waliyul amr.
To alhamdulillah. Mai saurare, za mu ja linzamin shirin a yau, amma ni ina jin shi tangaran.
Yana ɗan haka.
Yana da shakin? Ok, ina jin na. Amma yanzu so.
Ok. Ya yi to.
To mai saurare, saboda lokaci nan za mu ja linzamin shirin. Kuma alhamdulillahi, wanda yake jin yana da ko wata tambaya ko wani neman ƙarin haske kan manufar malam akan malikiya bisa ga bayanin da ya yi, to shikenan yana iya rubutowa. In Allah ya kai malam, ranar Litinin za mu ɗora.
To abinda nake so mu yi shine sai mu ɗauki matsala, sai ka gaya mun
Matsalar da za mu fara tattaunawa
sai mu fitar da nususinta.
Madalla, za mu fara matsala kan sittu Shawwal.
To sitta Shawwal ya yi daidai.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Za mu yi magana kan sittu Shawwal insha Allah.
To yayi insha Allah.
Za mu yi magana a kanta, mu je mu yi nazari a kai.
To insha Allah.
Ni kuma zan yi ma tambayoyi a kai mu ƙara ilmantuwa in Allah ya so ya yarda.
Ta Allah ya taimaka.
Kuma ga ma to malam yi haƙuri, Malam Murtala ne ya bugo kuma ya yanke.
To.
Eh, bari in kira shi tunda.
Sannan ina son in nabbahar da mutane akan wani abu.
Na'am.
Wayannan ake kiransu masailul khilaf. Matsaloli da ake samun saɓani duka fa in zaka ƙidaya su duka dukansu ba su fi a yatsun A yatsun hannu abinda ake saɓani.
Na saɓani. hannun ba.
To wannan saɓanin bai halatta mutane su rarrabu, domin rarrabuwa shi kuma haramun ne. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Rarrabuwa shi haramun ne. Saboda haka masailul khilaf kuma bai halatta ya zama shine ya raba kan musulmi. In har wani abu ne to ba komai. In qabdu za ka yi qabdunka, in sadlu za ka yi sadlunka, in kaza za ka yi, domin masailul khilaf ne. Ba sa ɓata sallah, ba sa hana mutane su zama yan uwa su
Wato ai da kuma abin da yake faruwa, wato yana iya yiwuwa ko wataƙila don ba daga gare ka aka ji ba, ko kuma yana iya yiwuwa waɗanda suka ji sun ji a baibai. Wani lokaci kai tsaye kawai abin da ake cewa ka ce babu ƙafa'an. To wanda ya zo ya karanta hadisi ya kuma duba ya ga malamai birjik, ga abubuwa, ga ruwayat daban-daban, kuma a ce ka zo ka ce babu, to nan ne mishkilar take. Amma da yau an ce a'a, saɓani ne akan maganar wannan, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza. Kaga ba a kore ba. Jidalin a ce babu. To sai a ɗauke shi a matsayin an kore.
A'a, to ai wannan hikaya ce zai yi an ji ta, amma duk mai ilimi in yana dai bayani kan matsaloli, ai za a ce mishi wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Kenan akwai maganar. Sai dai me ne mu'tamadi, me ne aka dogara akan shi, wane ne ake riko da shi, wane ne ake aiki da shi, to wannan ne kuwa ke samun saɓani. Amma a ce babu wannan magana, a to wannan ba ma hanya ba ce.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
A dokta, muna godiya.
To, alhamdulillah.
Allah kuma ya mai da kai da ga ayari nan birjik ga ina ɗauka ma da aka ga ga kanar ga ɗan sanda. A ɗauka daga nan watakila ko sai one diff. Dokta, to sai dai ban tambayi sunan kanar ba ga Buharan Buhari, eh?
Kanal Sambo Diri. Kanal Sambo.
Kanar Sambo. To ga bari, inna lillahi, bari mu ɗauki Malam Murtala, wanda Malam Murtala ɗan agaji, dogarin malam.
Eh, haka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Murtala. Kana kusa da rediyonka, kana kusa da rediyonka.
Kullum na saurara yi.
Eh, amma kana kusa da rediyonka yana tsuwa.
To, eh, da wannan kai.
Eh, kashe shi sai ka yi magana.
Eh, Allah saka da alheri. Ina saurara kullum abubuwan da kuma ina fatan kullum ka riƙa matsan malam, saboda malam yana magana ne mafi yawa a ilmance. In ba mai ilimi ba bai iya gane wasu mu'amalar da nashi.
To amma me yasa malam shi yake magana in parables? Me yasa ba zai fito karara wa yayi gwari gwari ba? Me yasa ba zai yi gwari gwari ba? Ta yanayi da zai yi abin nan sai a na?
Saboda ana ƙara buɗe abubuwan.
A wai me yasa ba yin gwari gwari ko don abu da sai shi ma sai ya zo shi a dunkule, kuma an ce la takunu ra'ina. Shi sai ya zo shi ya taya a dunkule kuma sannan ya jawo abin nan. Ai, ko laifin ku ne malam.
A ai ka san ni da ke ba lafiya ban.
Eh, kai Allah sarki ba Murtala, Allah ya baka lafiya, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya baka lafiya.
Amma Kamar ina roƙon ka dan Allah ka riƙa matsawa kusa da malam kowane lokaci, saboda wasu abubuwa riƙa buɗa su.
Allah ya baka lafiya.
Saboda kamar yadda kai magana, kowa ya zama kowa malam.
Eh, ai to ai ka zama kowa malam.
Eh, kaga akwai abubuwan da yake da dama, akwai abin da yake ya zama ga wajibi ga musahabi, amma musahabi din zai kawo rabuwar kai.
Haka.
Amma wajibi din zai kawo rabuwar kai. Sai a bari a yi musahabi saboda kai ya haɗu. Tun da kai ya rabu, kafirci na iya zuwa. To mutane ba su san wannan ba.
To Allah ya rufa mana asiri ba Murtala. Muna godiya, Allah ya saka mana malam Murtala.
Kai mun da malam ne a gaida su.
Yana jin ka da duk hadda kana saboda
Ai ni dishirin na saurarawa.
Da su Malam Buhari, su Malam Nura, wanda Malam Nura shine yayi gabarin jawo wannan haduwai. To kuma muna fatan Allah ya saka mai da alheri. Ga wani shi kuma ya sanya coat kamar ma'aikacin banki, ban sani ba ko daga Central Bank yake, ban san sunan shi ba.
Malam Ibrahim Isa.
Malam Ibrahim Isa, sai Malam Nura da ke ɗaukan abin nan. Sai wani Bafulatinin Yola ne ko Bafulatinin Taraba ne ko Barbare ne ma ne daga can tsallake, ban sani ba. Tilde. Dr. Tilde. A to a Tilde ka wannan dan abin nan ne kenan. Dan Plateau ne. A ba Tilde Fulani ba? A to Plateau ne ai, Benue Plateau. Sai shi wannan shi kuma ya zo ya sanya niƙabi ma kada mu ga fuskar shi. Malam Abdullahi, sai kuma jami'i na tsaro da muke tare da shi, Malam Awwal. Eh, muna godiya. To Malam Murtala, madalla, sai da safe, madalla, alhamdulillah.
To shi wancan bawan Allah fa?
Shi wannan malamin Allah shi kuma maraya ne, shi yasa na manta da shi. Wace ɗaya. Level 1 ne step 2 ko yanzu? Level 1 step 2.
To masha Allah.
Level 1 step 2. Sunan shi Malam Muhammad Bashir Yusuf.
Malam Muhammad.
Shine new media na abin nan, su ne suke handling din social media na Freedom Radio.
Masha Allah. Allah ya ba da sa'a. Alhamdulillah.
Ga Nura ASD. Malam Nura, lokaci kuma ya kan mana. Bari dan ɗauke ka in ji me kake akwai. Na ma Nura.
Ya yanke.
Ash, ya yanke.
Rediyon ta yanke.
A'a.
Rediyon ta tsaya ba?
Ta tsaya.
Okay, abin nan.
Ni ma ya tsaya gaba ɗaya. Kuma yana wani yana yi wurin ku haka?
Ni yana yi kuma a cikin nawa abin nan ɗin. Daga nan ne can taɓa can wayan nan.
Ina. A wuta akwai.
Akwai wuta. Ta yanke gaba ɗaya. Ta kawo. A ba ta kawo ba. Ta malam ya taɓa ta kawo. In ta kawo shi ba ta kawo.
Bari in jona.
Rediyo ya ɗauke.
Ai, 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 ai.
To wannan injiniyoyi, kai ɗan Rigasa ba, wannan ɗan IDP ne.
Gwadabe.
Ɗan IDP Yusuf.
Yan IDP ne wayannan, ga kuma wancan wanda na ba da sadakarta, an aurar da ita, amarya mai jiran gado Khadija. Dokta, muna godiya, sai Allah ya kai mu ranar Litinin.
Insha Allah.
Insha Allah za mu ɗora kuma kamar yadda muka yi magana kan batun sittu Shawwal.
Allah ya bada Sittu Shawwal.
To mai saurare, kafin mai sallama da ku a gurguje, ga bayani kan lokacin sallah a yau cikin garin Kaduna da kewaye: zawali 12:44.
The next one ne.
Duk lokaci guda ne, ƙarfe 8:30 zuwa wannan lokacin insha Allah.
To insha Allah.
Zawali ƙarfe 12:44, kiran sallar la'asar a yau ƙarfe 4:04, kiran sallar magariba 6:34, kiran sallar isha'i 7:34, kiran sallar ƙarshe na asubahin gobe Allah ya sa muna raye 5:41. Rana ana sa ran ta hudo 6:53. Ga masu salatin shuruk suna iya farawa 7:10. To a madadin Dr. Ahmad Abubakar Gumi wanda muka tattauna da shi a wannan safiya da waɗanda suka rufo mai baya, a madadinsu sai injiniyanmu ɗan rigasa Yusuf, sai kuma Khadija Fate, amarya mai jiran gado da aka ba da sadakarta, a madadinsu ni Abubakar Jidda Usman ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.